Canza.
Rawa tana ba da wasu.
Ya lillahi dole ne mu yi haƙuri, duk gida ya canza rawar tana ba da wasu.
Dole ne mu yi haƙuri.
Duk gida ya
canza rawar tana ba da
Ya makagin da ya fushi ya kago haƙuri, matuƙar mulki wanda ya yi duhu ya yi sarari.
Wata waƙa ce mai na samun nutsuwa.
Idan kiɗa ya canza.
Rawa tana ba da wasu.
Kara tsira ga ɗaɗɗiyar sufar kyau gari, alƙasir mai mai da mara hangi ya gani. Akadan Amurka da duniya dai ta gani, ta samu bishiyar bawo masu kyawun tsayuwa.
Dole ne mu yi haƙuri.
Idan kiɗan ya canza.
Rawa tana ba da wasu.
Yi kare ni sharrukan masu cire, suka sun cuta min da bar su sanya na gani. Kulawa da sayyidul wara musu gini, da magantan dukan su ka hana musu nutsuwa.
Dole ne mu yi haƙuri. Kiɗa ya canza rawa tana ba da wasu.
Shugaba na shahidi tare fadar ka na zo, mai wuyar nema ya muradi neman ka na zo.
Kai za ka yi mun wuta ta ƙauna Shau kai kai ne ke hawa kana ƙara hawa.
Kai zo, Idan kiɗan ya canza.
Rawa tana ba da wasu.
Ya baba barha maganin kai shi ake ce magani, yau masu ganin sun gani da kai suka gani.
Shau mai samar shin gani a buɗe ya
Gani, da sare mun waƙar mai ta sauƙi a zuwa.
Idan Rawa tana ba da wasu.
Kiɗan ya canza. Ya shugaba na baban fadila ka zan fici, mai buwayar da ta saka kama da baba fici. Zami ya tsaya mun sanya a fasar ka rikici, kai ke kallo dan fadila samun nutsuwa.
Dole ne mu yi haƙuri.
Idan kiɗan ya canza.
Rawa tana ba da wasu.
Ya yan uwa miya kure abin kawai haka ya zo, ya bayyana ‘ya'yan suwa na da ke ta zo. Ya da ke faruwa da su haka izo, kula shi gumin wuta yana sa gasuwa.
Idan kiɗan ya canza. Rawa tana ba da wasu.
To ya bayyana jama'a wayan suna kushe wasu, zantuka sun yi yawa wasu kuna ɓata wasu.
Haka ne yasa
Yasa yawa ke ɗaura wasu, la ilaha illallah kawuna na rabuwa.
Dole ne mu yi haƙuri. Kiɗa ya canza rawa tana ba da wasu.
Ya yan uwa lamarin Shehu kun sani sai haƙuri, zamanin baya guri guda muke yin zikiri. Me yasa muka rabu ne abin yana san da zai, la ilaha illallah kawuna na rabuwa.
Dole ne mu yi haƙuri. Kiɗa ya canza rawa tana ba da wasu.
Eh, haɗe kan tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, kadi layin kenan nufi mu samu matsaya. Da masoyan baya mana mu ne miya miya, da muka yi haka wallahi kawuna da haɗuwa.
Kiɗa ya canza rawa tana ba da wasu.
To majejin kai ko ganin sa ko na hali, maje na sabobin ba haka na gyara hali.
Kama caci
masoya mu daina zancen asali, asalin daidai ne a kaji ba cin ruwa.
Dole ne mu yi haƙuri. Kiɗa ya canza rawa tana ba da wasu.
To abin mamaki gida yana kushe gida, da gidan wani da wani sada ta ya sada. Haka bakin mai ya kashi yake kai ya gada, kar mu cutar da ɗayan mu tafiya zuwa zuwa.
Hakan suke yi ba wani. Ba wa'azi nake ba ko ɓata wani. Gaskiya al'amarin mu ne fa ya fara yawa.
Wallahi dole ne mu yi haƙuri, in kiɗa ya canza rawa tana ba da wasu.
To in kwaɗayi yayi yawa a lamura dole ake bayyanawa, amma wasu muko nasu ake. Malamai ke nazarin batun kusan yadda yake, wanda ya ci amana ta shi baya da zuwa. Aikin da Rabbana ya ba ka ga mu gare ka ya Maulaya. Aikin da Rabbana ya ba ka ga mu gare ka ya Maulaya. Bismillahi da shi na fito, da bidan guda mai iko, shi ne ake shi ne farko, fili ko ya guda ba shakku ko ki shi kuce mai a'a. Ƙofar ta tudu mai zan shi ne shugaba baya kura, ko kishi ya ce da tsara, ko kishi ba shi ka tsara, manzo bai taɓa yin keta ba. To shi dai ne mai karɓar komai, da sarki mahalicin komai, mai ne maka makagin komai ne makulin manzo mai komai, hasken kauni gida har daji. To manzo yana da ƙofa shi ma, ƙofar da ba kai ba kai ma, ko duka shi zan mai girma, ko wanki ta fashi kaso ma, Tijjani kun ji ya shaida. To Tijjani na da ƙofa shi ma, da binta ya fi sakar sai ma, komi yake bida ba fama barhama mun ta mai nema, ya ci gare ya san Allah. Ya dan uwa nasiha ce to, ni zai yi maka ban kokonto, in ka kiyace baka kaito, komai na ce mu mai daidaito, kowai isha ana mai suwa. Kai ne asalin halittan farko da na ƙarshe.
Asalin halittun farko da na ƙarshe.
Asalin fashi Shehu Barhama kai ne asalin halittan farko da na ƙarshe. Kai na kira ya wadataccen nan, wanda ya kawo halittu ɗin nan, mabuwayi a cikin laulan nan. An dama in waƙar bacin kaburi.
Asalin halittun farko da na ƙarshe.
Kada salati ga zaɓaɓɓen nan, mai tsantsar girkan wannan, wanda da shi ne akan saman nan. Sama ta sharifai masu haska wuri.
Asalin halittun farko da na ƙarshe.
Ka kiyaye ni bisa mai kina, ana masu fitar rayina, wasu buri su inda zauna. Ana yin matuƙa gun gausu lasari.
Asalin halittun farko da na ƙarshe.
Bari in gaida da limamina, ana sarkin da ke mulkina, masani na mafakar ruhina. Wanda ke zan yi.
Shi na samu, komai ma daga shi ya samu, wanda ke ba mu kai kana mu. Sannan da bai fassarwa da wuri.
Asalin halittun farko da na ƙarshe.
Kai ne yau, shan kai ne gobe, zaɓaɓɓe wanda shi ke zaɓe, ce mai da kai dole zaɓe. Ka karɓa da gaba ya buɗe sarari.
Asalin halittun farko da na ƙarshe.
Ya farkon faruwa ya ƙarshe, farfa shan ta wuce kushe, kai ba wani ake tashi. Ka ci gaban sanuwa sai dai a yi haƙuri.
Asalin halittun farko da na ƙarshe.
Ya koji mai wuyan takawa, koyayye wuyar ganewa, mai fata mai gyarawa. Ya zancen masu zance da sun asari.
Asalin halittun farko da na ƙarshe.
Na bakar zuciya marasa, komai na cikin ikonsa, zuciya mai manya-manyan rassa. Na fata da shamsa in zaɓe da wuri.
Asalin halittun farko da na ƙarshe.
Komai kai ne a yau har gobe, sarkin Ahmad sarkin zaɓe, sannan da zo na ƙasa sai zaɓe. Kai baka za ba ba da ba da ba. Barhama ja gaba, ba baya ba gaba. Ya sarkin da bai da farko, Allahu wahidi, sarkin wanda ya yi hadi, da kaji labi, sarkin da tafiyar soyayya ba za ta adadi, wanda ba da tsara waƙar da wanda ya ba. Tsara dubin salati kun wanda ya kama, wato ta irin da mata yi tun babu na gama, da za ta dinga sosai a cikin sakan gama. Wato kin babu ‘ya'yan zara ku shugaba. Ya mai ba da kariya ba su ke na dabbai, da mai gangara da zai taɓa in masu dabbai, wanda ka azami kan makiya don mushabbai. Ya mai waƙa don isar mai sunan da babu ba. Majinginar wale ya yi farkon fitar gaba, wanda ya fita tun ba adawa gaba, wanda ya fita cikin ba sirrinsa ya zuwa, cikin kashe Muhammadu baki ba zai ba. Dole na jaddada kuma na mai ɗauka zillimi, wato likitan da ke sa shi ta hankuli, amma adana fadila, ka sai ka jarumi kai ne jarumin da wanda muke so na jarraba. Ya bar hama da ka kai babu da zan mata akwai, wanda sa akwai da zan babu uban gidan akwai, ba kai ba wa yake koya akwai cikin akwai. Kai ne likitan ka ce kan sa ba a san gaba. Ya gaibun Ubangiji mai sa gaibu lakabi, ka gaishe kamar gidan gaibu na gaibu bigabi. Wanda ke sarakuna sai ka sarakuna su yi, kuma da ruwan kusa lakabi ya iyo gaba. Wani asalin ya zo daga bara mai ya fita, in ba mai faɗa da cikin daga shehu ya fita, mai mutum da sandarar da duka har mayar. Ya fita a cikinsa amma duka bai su san shi ba.
Shi ne tsarin wani da can farko can ka bincika, shi ne alƙalin da ya yi asali shi ya yo cika, shi ne ya yi yau da gobe ka san Shehu ya cika. Ake a san cika ya cika cika ya yo gaba. وشمس في شمس أقوام قد اختلفوا الله أكبر سيف الله يفتحه وكل ما قد علوا في رأيه يقبض وبارج الأمر بالرجم لجوده بل يشفاك بهذا الأمر فراجي يا ربي أنت الإله يزعون في ثلجه ويزعمون بأني لست في ناجي إني كسبتك في إبطال ما صنعوا وأنت ربي رجائي عيب الراجي يا ربي فزلزلهم بباقيات تكون تربيهم في الهوى فراجي. يا رباء يا غباء يا حياء يا أبداء يا قدلاء يا أوتاد يا دوس يا قطب أكيس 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 يا مرحبا يا مرحبا يا بابا خيرا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، يا بابا خيرا، يا بابا خيرا. La ilaha illallah, hasbunallahu baban khaira. La ilaha illallah, hasbunallahu baban khaira. Ya shayi wani wakati ka san mai nake so na ce, ka yarda in ce idan na ce a ce kai ka ce, kai ka ce Shehu ba shauran ku ce ce ku ce, in ba ta Shehu da in mai fuska ba su da mu, sanan da kowa ilahi ya da ba gajiya ya baban faida. Kai ka fi gun masoyin nan da tun ba shi, kake kai tallafi shi ma ka tsere da shi, da kai ka dai yayi ke kuma ya yi ba da shi, kake ba kai ne yanzu gare ni gani cikin kunci ne mai da zo ɗauke gare ni ya baban faida. Kai da ya bi ta zama ta a tare da yini, kane kawai zan kira don kai kadai na sani, fitar cikin cewa a cire mai abin magani, ka san irin duk bukatu na gare ka duka can bai shigo ba cikin duniyar ga ya ariya, ya baban faida. Ya gamsu ya kai shi ya yi su mai gari, to ya kai sai bari ya ci, ya kai kwana duk gaskiya, ya kwana duk damuwoyi, ni da kai na tsaya, duka wani yau na cikin jirgi ya bi ni da doka ko a dubi yana neman ya gane ya, ya baban faida. Kai da ya fi dogaro na dole ne in faɗa, bari kaɗai zan faɗa ba wai su masu faɗa, zancen nake yi a fili na wuce na yi rasa, wallahi sai na riƙa mai cikin da gaba, babu sha bayan duniya ka tsaya ya baban faida. Ya kai ne uwa ta kai ka zamto uba, kai ne iyana da mata ya cikakken uba, na gamsu kai ne suluki na da matan zuba. Ba zan kai amini in ba kai ka duka cikin duniyar ga ya shara na bai dore da kare ya baban faida. Baban faida. Baban faida. Dan ne kake ba da yanci na bi yi mini, a bani yancin yabo kuma garkuwa kai mini, kana ka kai da hancin masu cuta mini, domin su san yayi na ga uba irin da faɗa wani ma ya koma jira na gobe ya jiya ya baban faida. Tsanani da kunci da duk matsala a kore mini, yawa kishirwa da mugun ji a ɗauke mini, yana ba shi jira na tafi a ƙara mini, yan uwa na su huta kowane ya take a cikin irin hidimar akara da babu riya da baban faida. Ya wasu ba bi sana da hakiya ne, kuma ta Shehu da yau ba su sanar da kowa ya yi a gaba. Gane cikin kwanci ne mai da ke gare ni ya san irin da bukatuna gare ni bukatun mai shigo ba cikin duniyar gaya ya kauni yau na cikin jirgin yami ni da ko a duniya yana neman ya kare wallahi sai na ga ka aure shi can da gaba ka bare shi a bayan duniya kasa wani ya san ni ba da uwa irin na faɗa wani na yi koma tara ta gobe Muke nan ina gare ka duka Allah shi kara karamomin ka ya biya. Su cuta mana. Kama bugun jawo zahiri da gaiba, da ƙarfin su da nasara ka damuka mana. Asiri da zauke, ya Tijani farin ya ƙara buɗe mana. Za mu je marban da kai muradu, mafi na nemo gunji da sai a ɗauke mana. Wajen talauci na salwa kore mana. Babu lafiya suna ɗauke jinya, da yan siyasa na suna janye mana. Kamar mutane kullum cikin hijabi, da mai nufin cuta karkasa ya mana. Babu soyayyar gaskiya cikin ka, makaryata karka bari su zo suna yi mana. Sai saboda yau a teku, sai da duk wasu ayyuka ka kwance mana. Zama da ƙarfi ƙarshe ba da ƙarfe, rigar aminci ta jikin ka za ka sanya mana. Babu walala shehu babu mata, mun tattare komai gunka kai ta dafa mana. Sirri hakikar ƙaunar ka kai ta bamu, komai muke so kafin mu ce ka damuka mana. Sirrin ziyarar da ka bai wa Adimega, Habibu kuwa to mu ma da sai ka gane mana. Babu shauki ko sai ka ba mu sauƙi, ka da gige cewa zuwa gara mana. Cikin ga ai ba sakai ga ɗan huta, ba gidan ba gidan kare, dan mai girma daga yayan da lafiya mai shari'u ba Allah ta fara wa sannin garwa.
Lafiya da mura ya Shehu Barhama.
Ya da masu jauta masu aiki ba sai ba ta ba da mamaki, da duniyar ado da kai ya yi da baira ta Shehu ta yi. Ta yi nisa cikin sirri, Shehu sarari mai kula gudun doki sirri ne shirin ba, ilimin ya ce bai dukan kai ne ba.
Lafiya da mura ya Shehu Barhama.
Lafiya kan jikin idanun kana ganin batinin da ya kule, wanda zai yi riko da ka da murani wallahi kansa ya waye, wanda ya yi kuskure ya zarge ka na murabi kamar sa ta kare, zulmi shasha ya ba da alikan faɗan murabi ya ba da.
Lafiya da mura ya Shehu Barhama.
Yanzu wani dan murabi barhama firgicin dan murabi marama, tafiya sai da guziri dan murabi ya yi guziri da marama. Kwalliyar dan murabi barhama ta gaban dan murabi barhama, ta zama ma ganga wallahi na ɗauki kana da albarma.
Lafiya da mura ya Shehu Barhama.
Kaga saka zare cikin Shehu binka wallahi ya zamo dole, wanda ya yi taka kai cikin Shehu rantsuwa na yi kansa ya kulle. Sannan yare sabon Shehu sirri kan Allah rasa ka balle, mai Sannu bani a Ahmadin Yarwa mai ibada a da'irar abdi. Sannu bawa cikin sifar abin wanda ya sha rijiyar mutu. Dole ne yi ma yabo dan wurin da hanyar ka ba ne mu gama.
Lafiya da mura sarki a Shehu Barhama.
Ishara akwai alamu ne, kamar bawa da fade da kaji kagen saki da saki.
Lafiya da mura sarki a Shehu Barhama.
Wanda ya sauƙi ya zo babu ya zo suna ka jami rani kasu yuki a yasa yadda marraba sirrika da kowa ne ba ni karkaɗan murafi suna da shirki gare su yan ƙofa.
Lafiya da mura sarki a Shehu Barhama.
Mai bautar Allah da gaskiya na kaula dan Abdul Ilahi.
Mai bautar Allah da gaskiya na kaula haɗin Abdul Ilahi.
Mai bautar Allah da gaskiya na kaula dan Abdul Ilahi.
Ya mai bautar Allah da gaskiya na kaula haɗin Abdul Ilahi.
Bismillahi kasida nai nufa da hangula da salatin Mustapha jirgin ruwa kan tara ko safa. San ganin Burhama matattafa ubar kayyatu mai kore mira'i.
Mai bautar Allah da gaskiya na kaula haɗin Abdul Ilahi.
Da mujaddadi addinin Mustapha na yi mai dari kan maka baka mai biyarsa zuwa hanyar safa. Hakinsa ya zama huntun ba rufa matabbatarsa cikin ramin musibu.
Mai bautar Allah da gaskiya na kaula haɗin Abdul Ilahi.
Sai ta kamar ka sarauta kan kibi shehin maka wula ki ka riƙa laluban wurin da za ka samu rabin rabin iya kafar ka ta zama ita ce rabin gaban fitar rai sai ka tasa hanji.
Mai bautar Allah da gaskiya na kaula haɗin Abdul Ilahi.
Ba dan ganin matar ka da radiyo da garmaho suka saka shariyo ga masu ɗauke dubu lokaci ne wallahi za a gane ka tsar da yau ƙarshen ka ba tabbatin kalmar shahada.
Mai bautar Allah da gaskiya na kaula haɗin Abdul Ilahi.
Ka fata kamar asali da sani tili ya sa ka zage masu yaban wali a ɗaya ba har dagun ka da hankali. Sannan a cusa ma sha'awa tili gaban cikawa sai ka zagi ɗage.
Mai bautar Allah da gaskiya na kaula haɗin Abdul Ilahi.
Sai Ubangiji yake ce ka duniya na gaban ku da shi ka sha wuya babar da kai wa kitabin auliya kin za a yi maza ku da ashiya matabbatar ku da su ba rarrabewa.
Mai bautar Allah da gaskiya na
Ya kausi ya kai su wannan muradi.
La ilaha illallah. Ya kausu ya kai su ainihin muradi.
La ilaha illallah. Ya kausi ya kai su wannan muradi.
Ya kausu ya kai su ainihin muradi.
Ya sahibul muqamati sahibul haula
La ilaha illallah. Ya kausu ya kai su ainihin muradi.
Zuciya ta ba za ta bar bege ba. Ai da sabon gado ba za ta samu ba, so ka bai sama ba.
Irin yadda bawan Allah nan yake son sa, zai ga abin da ya fi wannan. Yanzu kowa so yake ya gan shi. Me ya sa? Saboda soyayyarsa da Annabi da Shehu, saboda son Shehu Ibrahim, so na gaskiya. Wannan a duniya fa kenan. Shehu ya ce wallahi wallahi a lahira abin ya fi haka. Sassan nan ba mutanen da ba su zo ba, so suke kawai su gan shi. Haka yake duk masoyansu, zayar da ya sha kamar a sa zinariya a wuta ne, da ya ji wuta sai ya zama kayan ado. Yanzu taka ya zama kayan ado, ya zama abin kallo, a so a gan shi. Shi ya ce Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ya ce Allah ya tsawaita mana rayuwarsa. Haka Allah yake yi. Shehu ba wanda ya fi sheban Annabi, soyayyar Annabi ta kai shi. Shehu yana cewa salatan turaqina ila zikri wal hubbi. Dole ne a yi wa Shehu haka. Wa ya san mawaƙan Shehu yanzu? Gafa shugabansu, so ake a gan shi da mutum da aljan, komai son ganin sa yake yi. To haka soyayyar bayan Allah take. In ka so shi sai Allah ya sa a soka. Hadisul qudsi yana cewa in Allah ya so bawa sai ya kira Jibrilu, inni uhibbu fulanan, sai ya ce ina son wane, Jibrilu ka so shi. Jibrilu sai ya ce na so shi. Sai Allah ce ka je ka yi kuwa a sama da ƙasa, bawa na wane ina son sa, duk su so shi. Sai a ga komai yana son shi, kowa da kowa. To haka in ya ƙi bawa Allah sai ce Jibrilu ba na son bawa na wane, kai ma ka ƙi shi. Ka gaya wa mala'iku da na sama da ƙasa da mutane, ka ce kowa ya ƙi shi. Sai ka ga kowa ya ƙi shi. Wanda Allah ya rubuta shi a diwani na soyayyarsa, mutane su suke su gan shi. In sun gan shi zai zame musu arziki. Shi ne hadisin da yake cewa wa minan nasi man iza arahu bi ainika tas'at. Daga cikin bayan Allah masoyana da na so su na rubuta su a diwani na, in ka gansu da idanka za ka zama mai arzikin, ko ka ji sunansu ma. To ga ma Rabiu, so ake a gan shi, so ake a ji shi. Shi ya ce Allah ya saka da alkhairi. Shi ya ce duk wanda suka zo Allah ya mai da su gida lafiya, ya ba su soyayyar Shehu Ibrahim fiye da wannan, amin. Ya kiyaye su fiye da ya kiyaye su fiye da haka. Haka Shehu ya sha. Wanda ya ɗauka san Shehu, ma'ana gadon Shehu, sai ya gamu da wannan izaya, zai gamu da maƙiya, amma taki suke zame masa. Shehu ya ce taki suke zame masa. Shehu haka ya yi. Har masallacin mahaifinsa aka hana shi ya shiga da almajiransa, aka hana shi littafin babansa, aka kore shi a garinsu. Amma sai Shehu yake cewa mazzaku jildi jiharan akhrajuni min makani duna zambin ghayra anni hubbu daha fi janani. An faffasa min jikina, in ji Shehu, an kyakketa min jikina, Ba dan na yi laifi ba, ba dan na saba wa Allah ba, kawai son annabi ne a zuciyata. To ka ce kana son Shehu Ibrahim, a barka kawai haka, soyayyar ba ta gaskiya ba ce. Sai ka gamu da abubuwa, in kai haƙuri za ka wuce. Shehu shi ya fara faɗa. Iza bulita bisidadi wa shurur sayati kalfira. In jarrabawa ya zo maka da tsanance-tsanance irin wannan fuska da muka gaya ma, wadda soyayya take samuwa, ka yi haƙuri, da sannu yayewa zai zo, farin ciki zai zo. Wannan gadon musulunci ne. Da sallar ma a gida ake yi, Sayyidina Umar ya bayyana ta, haka aka gada, in ji Shehu. Duk bawan Allah haka yake ciki. Allah ya tabbatar wa mukamin son Shehu. Shi kuma sai dai dan uwan Malam Nura Khalifa, ba irin izaya shi ma da bai gani ba. A unguwar nan har kwantar da shi aka yi, aka ce za a yanka shi. Yau gashi shi ma abin nema ne, shi ma abin so ne. To san Shehu ba wasa ba, in ji Shehu. A so Shehu da gaske. Shehu ya ce shi ne sa'adar duniya, shi ne sa'adar lahira. Wanda duk yake son Shehu, wanda baya son Shehu, Shehu ya ce ya yi asara duniya da lahira. Son Shehu shi ne son annabi, shi ne son Shehu Tijjani, shi ne son Ubangiji. Duk wanda ya so Shehu, ya so shi don Allah, komai ma zai so shi. Shehu ya ce mu karanta Salatul Fatihi. Alfatiha. ‘Yan uwa, muna neman alfarma da Allah a ba mu hanya, shehi zai wuce ba tare da bige-bige ba.
Wanda ke tafiya baya barci, na iya ina son abinci, mutuwar tana kona kunci, kai nake so a daɗi da kunci, sahibin sagari. Wanda shehi yana ba da yanci, na iya shugaba mai kawaici, arzikin san ka wallahi na ji, har sada ce take sa habaici ba mu magani. Shehi ƙaunar ka ta ba ni, sarki shehi yana haskaka ni, fitilar san ka ta da ni. Ya fito a cikin ne manuni sai na aiki mai sashi ake kai wa kuka, lafiya dan ajibo da sanka, garkuwa ta rabu garkuwarka, yau cikin dariya ba kamar ka sahibul kadari. Na iya san kamar yalwa gangan, babu mai bani yau bai da kai sam, mai ke zubi cikin sarki na zam, na ci na sha ruwan sakanai don babu albahari. Gaisuwa dole ne a yi wa sarki, makiya sun yawa da mataki, kama mai kyan mutum ba a burki, ba a sallah idan babu sarki kafin je nazari. Ka yi kashe mutum da kuya, sai da mai yawa mai kyau da kaya, na riƙe san ka ba da baya, gaskiya dole ta girma ya bayyanar lamari. Sannu dan ba da baya wuya, ko da yaushe kana da kuya, in ka zo dole kowa ya kuya, to ashe ma cikin shehu ka kuya, shehu ka ci gari. Mai rabo shi yake son ka na gano, mai buƙatar ya gano yake gano, sai kan baɗi ni ne na ɗan tono, mai rabo ne sa ba wanda zai gano, dole sai haƙuri. Shehu Barhama shi ne madubi ne, shi ya sa Shehu ya bashi suna ne, kowa ya kai shi faɗa mai kasara ne, yau ta rikice a nema da ƙauyuka da gari. Lafiya ɗan haƙi kuma zan kwana, duk a zai girma ba shi na girma, sana samu yake sa ita nema, ya ji kusa gaba Kaɗan ni mafi gani a gari. Garkuwar musulunci da imani, ya yaƙini da dini mai sani, sannu sarki ciki Shehu Tijjani, na kafa ne cikin masu zamani a da kan kabari. Ni da kai na fake tun a farko na, ya gudu ne mutu a koyana, bayyana ce ta sabar da sunana, kai na sanya gabana da bayana, da gani da mai. Shehu shi ne ya ce in ta baitoci, a gurin kamar yawa zan sami sassauci, dan duka na kai na da inganci, adalin shugaba ba ya zalunci ta kure da gani. Sai shasha cikin sarkayin zurfi, ka kafa shi da kai shi kai ƙarfi, sai yi Murtala ya zama sufi, shayi shukar da kai ta yi babu biya abin nazari. Wanda duk ya riƙe sarka ya tsira, wanda ya saba kai kansa ya kora, na yi aiki cikin yarda dogara, na riƙe sarka mai yarda duk tsara na ya alkawari. Ya uban Ali gaishe ka na rani, ɗaukakar sama baya wuce koyi, na ga inda mu ke da illoli, a cikin Shehu kama mai fili jiki wani zaki a daji ya zama sarki, masu noma suna tanadin taki, dole sai an bi mai yalwa ko an ki. Lafiya ya makara ta sai ya ce ka je ka sani. Idan jiki babu rai ba ya numfashi, ni da kamar yalwa na kora bambanci, abin da ke yan uwa bai wuce kamshi. Alƙawari ne ga duk wanda ya kai shi ya karɓi magani. Bakari shewa a bakin mai yawa, taimako ya fito ne da gaggawa, masu gina sai ya su zaugawa. Dan shan ba lafiya ta ɗan baiwa da hanyar shehi dan shehi sara'a mu komai, na abin da ka mun kai mai mai, sa cikin sarkashi ya zaugar mai. Ba da sawa gidan ka akwai goma cikin gidan kuɗi. Zuciya ta same ka ta wadata, a sallama maka shi ne cikar fahimta, wadatuwa da bayanan ka ne wadata, kamar zuwa cikin sarkashi da mota, a gane komai a cikin gani majinta, ba kai ne ruhin cikin halitta, wuta ta san annabi kai ka asasa ta, ashe kawai ma kai ne ka ɗauki tuta. Hakika ne suna mai wuyar fahimta, akwai bayanan da nake kaso na fahimta, a kan na fi gausi da shi ke sarauta, ashe da kai ne komai yake wadata, ashe da kai ne wuri suke bidanta, da tsaftatar gausi kai mutum ya samuta, da san ka cuta ta mai maganinta, ganin gani daga kagan shi ka fahimta, isar mazaje da isar ka aka santa, a so shi ya isa zancen sani a barta, hakika ne shi ne hakika ta, shi ne gaban jirgi ne ya zo a gata, ka fi sanin annabi gun sakar ka furta, ka san ma'aiki ne shi wuyan suturta, ka je ka duba bayanin saka yi bita, ka gane shi ne ya zama abin fahimta. Ka gane komai a gidanka na fahimta, ka mai sai da shi ba zai da cuta, ba mai musu sai dai wanda ya makanta, ba mai da sai ba sai wanda ya fahimta, cuta da zafin ƙaunar ka ya sananta, yau rijiyar soyayyar kana shige ta, tura ta failar ƙaunar ka ne da fahimta, faɗin wutar soyayya ya ƙona fata, ka ce da samun kamar ni ne rabon wuta, ka tallake ƙarni na a kankare ta, wutar kiyayya ta marasa na kashe ta, a rayuwata kullum muna ka sai ta, ka sa cikin masu yaban kai ka naita, ko ba ta kama mazajen ka ka sake ta, ni inda kai shiga ba wanda ke ganin ta, sai dai kawai ka zo duba a cikin ta. Abin sana'o'i ne na ke bidan ta, abin da zo gona ni na ke bidan ta, abin ta kama na rabi na shige ta, ka zan zuga na ta fita ba a bayyana ta, ka kama gausi gidan saba kamar ta, zaje cikin hikima ne awon fahimta, to mai rawa ne juyi maza da mata, ka samu sirrin ƙaunar da ba kamar ta. Maza da mai zan ya siyasa, da ba ta sunan mabiyansa ya wahalta, kafin girin kasaita yana ganinta, yawan gari mai nisa a je a mota, a sanya kaya a jaka a sa cikinta, to Shehu shi ne injin da ke jikinta, shi ne direban da ke ta sarrafinta, ya zan yi in gane Shehu ta bayyanta. Bayan gane rubutun da ya rubuta, bayan littattafai na ɗaubita, bayan Shehu ba ya sata, wallahi dan fayyar shehu ba ya sata, wajen zuwa ne zai tafi ne ya barta, amma a yau wasu sun ji ana ta furta, batu akan fayyar hadda halinta. Magana ne ba ta mabiyanta, almajirin shehu an san shi ne da sabita, da kan da barkin bai da ya mafita, Allah sako mai sarfa da ma da kanta, da sirrikan da ka koyi a mai gidanta, ka kore shirme da'irar su barta, ka tabbatar da masoyan ka ne cikinta.